Kamar da na faɗa muku, zan dinga kawo muku haɗe-haɗe kala-kala. Ga wani ma na taho muku da shi. Maganin ƙarin ni'ima: ruwan rake, ruwan kanumfari, ruwan citta, zaki haɗa su wuri ɗaya kamar juice, kina sha kullum sau biyu a rana, safe da yamma, insha Allah zaki yi mamaki. Maganin motsa sha'awa: ruwan ƙwai, fig ta ruwa, ki haɗa su wuri ɗaya, ki motsa, ki motsa, ki motsa, ki rinƙa sha. Kyan ido da hasken sa: idan kina son idon ki yayi fari tas tamkar wata dan daren 10 to ki samu ruwan zamzam, suga, kanumfari, ki haɗa su wuri ɗaya, ki rinƙa zubawa kaɗan a idonki, zaki ga mamakin yadda idonki zai koma farare tas. Gyaran fata: uwar gida, idan kina son fatar ki tayi kyau, santsi, laushi da haske, ki samu lemon tsami, lalle, man zaitun, ki haɗa su wuri ɗaya, ki kwaɓa, ki rinƙa shafawa a jikinki kamar minti 15, sai ki wanka da ruwan ɗumi. Kyan nono: idan kina son nonon ki su cicciko suyi kyau, ki koma tamkar budurwa 'yar shekara 60, sai ki nemi hulba, bombita, zuma. A tafasa hulba, sai a ɗibo a kofi, a zuba zuma da bombita, a rinƙa sha. Yadda zaki gane a matse kike, yadda zaki gane a matse kike tsam kuma kina da ni'ima, tun daga yanayin yadda kike tafiya zaki ji a jikinki, sannan kuma ba zaki riƙa jin iska na fita a gabanki ba. Idan kuma kina da ni'ima, kullum zaki ga gabanki da danshi, ba a bushe ƙamas ba. Fitar ruwa: dangane da ruwan da yake fitar miki a gabanki, idan ya kasance ruwa ne mai yauƙi marar wari, to wannan ruwa ne na ni'ima. Idan kuma yana wari kuma yana fitowa kamar majina, infection ne, sai ki tuntuɓe mu don samun maganin sa. Lalacewar gaba: idan kika fuskanci gabanki ɗinki yayi laƙwaf kamar lalataccen tumatiri, abun na farko da zaki fara shine ki daina tsarki da ruwan sanyi sai na ɗumi. Sannan kuma ki dafa bagaruwa da ganyen magarya ya zamana su ne abin tsarkin ki, insha Allah zai gyaru ya dawo daidai. Game da saurin fushi, dangane da yawan saurin fushi, ki zamo mai juriya da daga miji ya faɗa miki magana ki mayar masa ba. Ki riƙa ƙoƙarin kina danne zuciyarki, kuma ko a sallah ki riƙa roƙar Allah ya ƙara miki haƙuri da juriya, ya hana ki saɓa wa mijinki. Sannan a lokacin da kika ji fushin ya taho miki, ki je ki yi alwala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi. Tusar gaba: abinda yake kawo tusar gaba su ne yawo ba takalmi, zama a ƙasa lokacin al'ada, shan ruwan sanyi, tsarki da ruwan sanyi, da kuma buɗe kama a lokacin saduwa da maigida, da barin fanka ko AC a lokacin da ake yi, su suke kawo hakan. Maganin wannan matsalar shine a kiyaye abinda yake kawo ta, sannan a lazumci tsarki da ruwan ɗumi. Matsi inserting: idan na turaren miski ne, ana so ya shiga can ciki, amma in dai na sauran abubuwa ne, a bar shi daga waje. Sannan idan budurwa ce, ba a so ta riƙa tusa abu a cikin jikinta, yana buɗe gabanki, har ma na matan aure. To a bi mu a sannu don ci gaban sauran.